In an yi maulidin Shehu Tijjani, akwai ribobi aƙalla biyar wanda suna da rassa marasa iyaka. Da farko dai, duk wanda suka yi maulidin Shehu Tijjani sun jawo wa kansu ɓarkewar rahama zuwa gare su. Wato kamar mutum ya buɗe famfo, mai zai fito? Ruwa. Duk wanda ya maulidin Shehu Tijjani ya buɗe famfon rahama ne. Rahama za ta yi ta sauka a garin ko a wurin ko a unguwar ko a ƙasar ko a jihar ko a local government ɗin da aka yi maulidin Shehu Tijjani. Dalili, akwai wani malami Sufyan ibn Uyayna radiyallahu anhu, wanda an haife shi a Kufa ne. Kufa tana cikin ƙasar Iraki. Daga baya ya dawo Maka, ya rayuwa a Maka, a Maka ya rasu. Mashahurin malami ne Sufyan ibn Uyayna. Shi tabi'u tabi'ina ne, wato tsakanin shi da Annabi zango biyu ne kawai, daga tabi'ai sai sahabbai. Shi tabi'u tabi'ina ne, saboda haka yana cikin khairul quruni qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Sufyan ibn Uyayna yake cewa inda zikri salihina tanzilur rahama. Duk lokacin da aka ambaci bayin Allah na ƙwarai, to rahama na sauka. Saboda haka yanzu da muke ta ambata Shehu Tijjani a nan, mun jawo wa kanmu mene? Saukar rahama. Saboda muna ta ambatar ɗaya ne daga cikin bayin Allah salihai. To in ba a maulidin Shehu Tijjani ba, da yanzu zama kawai muke nan ana fira. Ina fata an gane, ko kai bandit sun damu mutane, ko kai tsada kayayyaki, kaya yi tsada, ko kai rashin aiki yin yau, ana ta fira, rahama za ta sauka? Ba za ta sauka ba. Yanzu irin mu mutane da suke wani gurin, wani yana nan yana sauraron BBC, wani yana nan yana sauraron labaran da ake yi a tashin talabijin yake kallo, ɗaya daga cikin talabishoshin nan tashoshin Najeriya ana labarai, wani yana kallon dai wani abu, ko kuma suna firar siyasa ko wani abu. Su a wannan mun fi su, saboda mu muna nan gurin da ake ambata ɗaya ne daga cikin bayan Allah salihai. Duk sanda aka ambaci bawan Allah salihi, to rahama na sauka a wurin. Sannan bayan wannan, maulidin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yana jawo girmama Shehu Tijjani, kuma duk wanda ya girmama ɗaya daga cikin waliyan Allah, Annabi ya girmama. Duk wanda ya girmama Annabi, Allah ya girmama. Saboda haka maulidin Shehu Tijjani yana jawo mutum ya samu sakamakon wanda ya girmama Allah, wanda ya girmama manzon Allah, wanda ya girmama ɗaya daga cikin waliyan Allah. Sannan maulidin Shehu Tijjani yana jawo girmama Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala, yana jawo soyayya ta Shehu Tijjani, sannan yana jawo a ji halayen Shehu Tijjani kamar yadda za mu ji kaɗan an jima domin a koyi. Sannan kuma kankat maulidin Shehu Tijjani nuna godiya ne ga Allah akan ni'ima mai sunan Shehu Tijjani da Allah ya bamu. Nuna godiya ne ga Allah subhanahu wata'ala. A taƙaice wannan kaɗan daga cikin abin da ake samu kenan, wanda alherin san muka duba bai da iyaka. Ko saukar rahama kawai. Kamar mai waƙa ne, in yayi waƙa yayi waƙa aka ji daɗi, mai ake mai? Liƙi. To yanzu Allah yana ta mana liƙin rahama ne.